Abba, kamar inda muka faɗa, bye bye ya tafi, bye bye Abba ya tafi, hutu ma zai tafi, daga hutu ba dawowa. Amma dai ka sani za a gama hutunka na Ingila ka dawo kuma ka biya mutane masallacin Idi Gusau ɗin da kai musu. Wannan shine abin da yake akwai. Duk inda ka tafi za ka dawo. Ita kuma wannan takarda da ake ɓoyewa za ta fito, domin dai mun samu labari so yake tafi hutu. Amma dai da san samu na ne da ka zauna a sake karɓe wannan kujera ka gani, kai shahada, ka yarda da Allah irin nawa, to kaga sai Allah ya taimake ka. Saboda zaluncin da aka yi wa watan masu masallacin Idi wanda aka rushe dukiyoyi, wanda aka tafi kotu, kotu kuma ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya biliyan 30. A ƙarshe ta tsaya tana nuku-nuku. Shi wanda ake ganin kamar lauya ne, ya kamata ya ba gwamnatin jihar Kano shawara a ba da waɗannan kuɗi. Shi daidai ne, shi ma yi musu mugunta ya ƙi yarda da wannan. To a yanzu an samu oda cewar wannan watan kotu ta ba da umarni dukkanin bankuna a rufe, daga yau ɗin nan babu wani kuɗi da zai sake fita. To wannan ta sa shi wanda muke zargi an rubuta wata takarda, ita ma ana ɓoye ta, an ba shugaban majalisar dokoki cewar Abba Gida Gida ya rubuta zai tafi hutu. Amma dai a gani na ba hutu zai tafi wani ƙarshen shekara, zai gudu ne, domin saura kwana wata ɗaya tak za a yanke hukunci, kuma ka ce ka rubuta hutu. Ai kamata iya a ce da kai gwamna ka yi shekara ɗaya aƙalla ƙasara, wata 6 a na bakwai ka ce ka tafi hutu. Ne ban ga aikin da Abba Gida Gida yi ba. Amma babban takaicin shine yana yaudarar magoya bayansa, yana gaya masu cewa an gama komai. To kai da aka gama komai ana kotu, ka tsaya mana ka yi murna tun da ka gaya musu, ka yaudare su, ka gaya musu cewa an gama. Ya za a yi kuma ka tafi hutu kuma ka bar ƙasar, ba ma a nan jihar Kano ba? To wannan abin takaici ne, amma ana ɓoyewa, idan ya fito mun riga mun gaya al'ummar duniya. Amma dai abin da muke faɗa shine dan Allah su riƙa yi wa magoya bayansa adalci, su fito su gaya musu cewar shari'an nan an samu matsala, an same mu da ƙuri'ar sata ta tabbata, kotu ta bayar, ta biyu ta bayar. Mun je ma a kotun ta biyu mun yi wani cuku-cuku don mu ruɗa shari'a, nan ma abu bai yiwu ba. An sake kama mu, 'yan su gwamnati an kama su da satar masara da ɗiban kayan gwamnati da abubuwa daban-daban. Nan kuma an ba da oda a kan su dawo da kuɗaɗe, sun ƙi. Yanzu an rufe bankuna, abu ya tsaya, gara ma a ce ba ka yin kujerar gwamna. To wannan ta sa gwamna zai gudu ya tafi, maimakon ya fito ya press conference ya gode wa wayanda suka yi wahala, wanda bai ba su komai ba, shi ya fitar da kansa da shi da madugu da sauran wayansu, ya gudu ya basu. To kira na ga 'yan Kwankwasiya, a nemi sauran jami'an gwamnati wanda suka rage, ku je a ba ku kuɗaɗen ku. Ni buri na in ga an taimaki kowane irin ɗan jam'iyya kafin Allah ya tabbatar da Gawuna da Garo nan da wata ɗaya a rantsar mu, ko mu zo mu ci gaba da ayyuka na alkhairi a faɗin jihar Kano.
Amma cewa suke fa ku daina murna, domin suna da ƙwarin gwiwa cewa a kotun kolin nan ba.
Shine ai duk wani wanda yake faɗa, ƙwarin gwiwa da suka faɗa ai bata kai ta kotun koli ba. Ai sun faɗa magoya baya an gama da kotun koli, ba abin da ba su faɗa ba. Suka riƙa rantsuwa, aka ɗebi abinci, a ƙarshe ma abincin bai ciwo, suka faɗi suna ta kuka saboda rashin tauhidi. Mu ko muka yarda da Allah, kuma duk abubuwan da suke faɗa cewar an yi abu ba daidai ba, sun ɗebi lauya, sun tafi, sun ɗebi 'yan ƙungiyoyi, sun je United Nations, sun tafi embassy, babu abin da ba su yi ba, suna ɓata kuɗin gwamnatin jihar Kano. Amma kar su manta cewar sanda aka yi shari'a ta Zamfara, aka ƙwace gaba ɗaya daga hannun APC, mu muka ci zaɓe. A nan shari'a ta yi daidai. Aka zo aka sake ƙwace mana watan kujerar gwamna na Bayelsa, kwana 2 kafin rantsuwa aka ba PDP, nan shari'a ta yi daidai. Aka zo aka ƙwace 'yan majalisar tarayya guda 18, 'yan majalisar tarayya guda 18 aka ƙwace na jihar Kano, ciki har da Tawa, suka riƙa murna saboda sun samu ta babban makiyinsu, kuma suka riƙa yin murna an gama da Musa Ilyasu Kwankwaso. Amma abin takaici da tasu ta zo suka kasa tauhidi, suna kuka. Duk wannan shari'a ta yi daidai, ba a yi zanga-zanga ba, ba a yi ihu ba, ba a ce shari'a ba ta yi laifi ba, suka riƙa fitowa suna cewa shari'a ta yi daidai. Duk mutanen Najeriya suna kallon su da irin wannan. A'a, yanzu ne kurin an taɓa waɗanda suka yi sata ta tabbata, kotu ta tabbatar, kuma ta bayyana su ma a matsayin 'yan ta'adda. Wannan zanga-zanga da suke yi da abubuwa da ake cewa za a kashe mutane, dama alƙali ya buga musu stamp na tribunal, ya ce Kwankwasiya terrorist ne, 'yan ta'adda ne. Ina nan an yi hukunci, muna nan tare da shi. To kaga duk wanda aka yi wannan hukuncin ko me suka yi.
Dama kana da hujja, in an je duk abin da ya faru ana da hujja. Ni ina ganin cewar an yi babban kuskure, kuma mun yi mutanen jihar Kano fatan alkhairi da 'yan jam'iyyarmu na APC, mu sanar da su cewar Abba, kamar inda muka faɗa, bye bye ya tafi, bye bye Abba ya tafi, hutu ma zai tafi, daga hutu ba dawowa. Amma dai ka sani za a gama hutunka na Ingila ka dawo kuma ka biya mutane masallacin Idi Gusau ɗin da kai musu. Wannan shine abin da yake akwai. Duk inda ka tafi za ka dawo. Ita kuma wannan takarda da ake ɓoyewa za ta fito, domin dai mun samu labari so yake tafi hutu. Amma dai da son samu na ne da ka zauna a sake karɓe wannan kujera ka gani, kai shahada, ka yarda da Allah irin nawa, to kaga sai Allah ya taimake ka. Duk da dai mune maka watan uzuri, wannan bala'i da ka shiga, kai ma kana faɗa kana cewa Kwankwaso ne ya saka ka, ya zama ma ƙarfin ƙafa, ba inda za ka yi da shi. To amma dai a matsayinka na musulmi da Allah ya ɗora maka nauyi, babu yadda za a yi komai san da kake a mutum ya saka ka a cikin bala'i na tozarta jama'a da ɗiban kuɗin al'umma da abu ba daidai ba, kai kuma ka ɗauka ka yi. To wannan ba tare za ku tafi lahira da Kwankwaso ba, baka bi mu kusa da Kwankwaso ba. Kai kawai abin da ya haɗa ku, ka